A wata ganawa ce da ministan kasuwanci na ƙasar Nijar, Malam Abdullahi Saidu, ya yi da shugabannin ƙungiyoyin 'yan kasuwa masu sana'ar cimaka a ƙasar Nijar, ya jaddada musu da cewa dokar da gwamnatin ta ɗauka a watan Oktoban shekara ta 2024 da ta gabata, wacce ta tanadi matakin haramta fita da abinci zuwa ƙetare, to kowa za ta ci gaba da aiki a shekarar bana, kamar da yadda Malam na Yusuf Jamarau, mashawarci ga ministan kasuwanci na ƙasar ta Nijar, ya yi ƙarin haske a kai.
Wannan ƙudurin ya shahi hana fita da wake da hatsi da dawa da masara da shinkafa mai kwalfa zuwa ƙasashen waje. Amma wata ƙasa aminin Nijar wadda take fata abinci ya huta Nijar ta ƙasarta, lalle ana iya yin shi. Amma su rubuto ma jamhuriyar Nijar a gwamnatance, in ya so sai a samu wannan abincin a huta da shi. Amma duk wanda ya karambani ya huta da abinci da yanka kama shi, to wannan abincin za a mamada shi ga hannun wannan gidauniya ta ƙasa. Motar ma a kame ta, mai motar ma za a kame shi, wanda ke da kayan shi ma a gurfan da shi gaban shari'a.
Yanzu haka dai a yankuna da dama na ƙasar ta Nijar ana ci gaba da girbe kayan noma da masu ma'awon cimakar a kasuwanni. Sai dai Alhaji Muhammad Mutari, wani manomi kuma ɗan kasuwa mai sana'ar fitar da kayan abinci a cikin jihar Maradi zuwa ƙetare, ya ce akwai buƙatar gyara a cikin aiwatar da wannan doka.
Gwamnati in ta ce ka a hita da hatsi ko dawa, wannan ba matsala ba ne, dama Najeriya dai ba a kai mata hatsi, amma abin da ake tada shi daga Nijar a kai Najeriya ko wata ƙasa dai nan wurin bai wuce wake da gyaɗa. Shi wake abinci su ne wannan, kuma kowa ya ba gwamnati shawarar ka a hidda wake, ka a hidda gyaɗa, wallahi ba masoyin ƙasa ba ne ba. Tunda in aka ce ba a hidda wa'annan kayayyakin aka yi irin na bara, to wallahi wallahi baɗi to noman ma sai yayi wuya, tunda asara ce mutane suka yi bana.
Ita ma dai ƙungiyar adadin sai wadata mai fafutukar kare haƙƙin masaya a Nijar, ta bakin shugabanta Malam Mamman Nuri, ta ce duk da yake suna goyon bayan jaddada dokar a bana, amma kuma akwai buƙatar gwamnati ta sake mata karatun ta nutsu.
In dokar na an maido ta babu laifi, amma ya kamata a yi nazari katifin da aka yi bara, kuma ga damana ta bana ta zo, alhamdulillah, tunda wake an dankware shi bara yana nan kuma yana nan yana faɗowa. A buɗe ɗan ƙofa da su talakawan za su saida kuma wanda suke sayan ko da wata guda ne a ba da, sai ya so tsohon ya fita sabon ya zauna. To haka tun zai sa talaka ya gudu ya saida da ya samu ya ci ribar abin, musamman ma 'yan kuɗaɗen da zai yi sabon gidan gida kuma a yi biyan bukatu na cikin gida. Tunda ana sayan wake yana da daraja. In kuma gwamnati ya ga yana iya sayan shi a hannun talakawa, to alhamdulillah.
Ma'aikatar kasuwanci ta ƙasar ta Nijar ta ce matakin da
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina kuma roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau musibti, yau samdi ce, ranar samdi a 11 ga wata na 4 na musulunci, Rabiu Thani, hijira 1447, yayi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 4 ga wata na 10 Oktobar, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, muna kira da babban murya a watsa wannan bidiyo birni da ƙauye domin al'umman mu ta Nijar su san dokar da wannan hukuma mai albarka ta ɗora bisa ga al'amarin da ya shafi fitar da abinci. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna muna a bana, a bara ma an sanya wannan doka. Sakamakon wannan doka ya sa abinci a ƙasar mu ta Nijar ya kasance mai sauƙi, talakawa ba su kukan yunwa, ba su kukan kasa saya abinci. Wannan haƙƙi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ma gwamnati, kuma dole ta kula da wannan haƙƙoƙi na kiyaye wa yunwa da ainihin abubuwan da za su cutar da wanda ake mulka a rayuwa. To da aka ɗauki wannan mataki a bara, aka hana fitar da abinci, to alhamdulillah, kun ga yadda abinci ya kasance yanzu, ga kaka nan ta zo muna, kuma har yanzu abinci yana nan cikin rahusa. Wannan kowace ƙasa ta duniya tana da doka wadda take sanyawa game da abin da ake fitarwa a cikin ƙasa. In bai ishi ƙasar ba, ƙasar na iya aza doka kar a fita da shi. Saboda mi? Saboda kar a bar ƙasa cikin mawuyacin hali irin na yunwa da rashin iya sayan abinci. Wannan haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora ma gwamnati, kuma haƙƙi ne wanda za ta kula da shi domin kula da rayukan talakawanta. Saboda haka a bana ma ministar ke 'yan kasuwa ya fitar da wannan sanarwa a rubuce, kuma gashi kun ji wannan bayani cewa akwai doka, duk wanda ya kuskura ya fitar da abinci, na farko dai za a amshe wannan abinci. Na biyu, motar da aka yi ainihin Ɗaukar wannan abinci za a amshe ta, ko kuma shi wanda ya taho da wannan abinci kuma za a hukumtar da shi. Kenan wannan doka ta wadda ya kamata a ce dukkan ɗan Nijar birni da ƙauye sun san da ita, kan ma mutum shi ce bai ji an ce ba. Ana ganewa, wasu daga cikin mutane sun yi maraba, ma'ana kashi 80 daga cikin 100 sun yi maraba da wannan doka. Za a iya samun kashi 10 waɗanda ba su yi maraba ba, su ne waɗanda suke 'yan kasuwar wannan abin. Kamar da kuka ji wannan bawan Allah ya ce ya kamata a barbaro a zambarwa wake wai ya hita kaza kaza. To ai wake ma abinci ne. Kamance shekara 2 a baya mutum bai iya sayan wake a cikin Nijar, ko kamance da haka nan? Mutum bai iya sayan wake a cikin Nijar. Kuma ta ake ana tallata wannan ko wake mutum bai iya saye cikin Nijar. Yau kuma Allah ya kawo mana shi, shikenan sai a ce bari a sake shi galala, mutane su ta hidda ƙasar waje, ko da aka jima kuma tsada ta afku a cikin ƙasa. Sai kuma a komo a kafa kyamara a koma cewa Nijar yuwa akwai. Kaga hukuma ba za ta taɓa yarda da wannan ba. Saboda haka wannan doka ta yi daidai. A ɗauki shekara 1, 2, 3 ana yi wannan. Insha Allahu abinci ya yi sauƙi a cikin ƙasa. Ita gwamnati lokacin da abi ya kai matakin da za ta ƙyale al'umma su yi wadda suka so, ita ta sani. Ta san abin da daidai, ta san abin da ba daidai ba. Mafi yawa ya aka sa doka, waɗanda za ka ji sun hito suna magunguna dama 'yan kasuwar abin na, waɗanda ka cin garaɓasa abin. Kaga saboda kai kaɗai ko ku biyu ko ku uku ko ku 100 ko ku 1000 ko ku miliyan 1, ba za a cutar da mutum miliyan 25 ba. Saboda miliyan 1, a ce ma ku miliyan 1 ga wannan sana'a, kaga miliyan 24 ba za su cutu ba saboda ku. Wannan ya kamata kullum ku zan tunani akan haka. Saboda amfanin ka kai, duk al'umma ta faɗa cikin tsanani, wannan bai yi ba. Wani irin tunani na wannan? To sai ka iske mutum shi abin da shi ka tunani kan shi, mi zai samu, mi zai rasa. Shi kaɗai iya samu, to kowa shiga cikin wahala, wannan bai daidai ba. Ita ko gwamnati tana duba adadin mutanen da ke cikin ƙasar. In kun kai ku miliyan 1 masu ɗaukar abinci su kai ƙasashen waje su saida, ku samu unhwani. To gwamnati sai ta duba kuma akwai miliyan 24 ƙasa gare ta, wanda su ba wannan aiki na suka ba, to su in sun ka cutu saboda miliyan 1 na mutane, miliyan 24 su cutu saboda miliyan 1. Kaga bai yi ba, kai kanka ka san da bai yi ba. To wannan shi na lissafin da kullum gwamnati take yi. Saboda kai kaɗai amfanin da zaka samu a cikin abin da ribar da zaka samu, ba za a bari al'umma su wahala saboda kai kaɗai ba. Ana ganiya? To wannan doka a yaɗa kowa shi ji, an haramtar da fitar da abinci daga ƙasar Nijar. Wanda duk ya kuskura aka kama shi, to hadan kanshi, shi kuka da kanshi, shi san da cewa ba shi da mai cetonsa in ba Allah ba. Saboda haka mutane su kiyaye kansu. In aka ce ga doka, to a bi doka sai a zamna lahiya. Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger. Yanzu haka yana na wajen ziyara, ya hita daga babban birnin Yamai zuwa Tilaberi, wuri-wuri yana kai ana masa babban tarbo da murna da jinjina da goyon baya na talakawan Nijar da suke nuna masa. Wallahi wannan kaɗai ya isa ya nuna muku al'amarin Allah na. Wuri-wuri ana tahe ana nuna masa jinjina, ana tarbonsa, yana iskal, yana ganin talakawansa. Wallahi kaɗan kun ka gani, in za ku zubar da makaman faɗa ku taho ku yi ma ƙasar ku addu'a, shi dai na gaba yayi gaba. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Duk abin da za ku fata, babu abin da ke kasancewa sai abin da Allah ya so, shi ke kasancewa. Da haka za ku yi ta lalakun hatattakin ku, ku yi lalakun magungunan ku, ku yi duk abin da kuke so. Abin da dai Allah ke so shi na ke afkuwa. Su ko wa'annan bayan Allah suna tare da Allah, sun dogara da Allah, sun ce babu mai yi sai Allah, sun ce kuma babu wanda ya isa ya yi in ba Allah ba. Da haka babu abin da kun ka iya makiya. Ku taho ƙasar taku ce, mu zamna tare da ku, mu yi ma ƙasar mu fata alheri, mu yi ma ƙasar mu addu'a, Allah ya ciyar da ƙasar mu gaba kamar yadda ya ciyar da sarwawakin ƙasashe na duniya. Amma idan ka ce zaka koma ganga kai ta lalakun magunguna, to fa babu mamaki kana nan kana mummunan addu'a kawo da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ce baka san da cewa kana cikin ɗaki ba, wataƙila ɗaki shi rubcike maka ka faɗo ka mutu. To sai kaga.